أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ورضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. يومنا 12 ga watan 12, 2024, daidai da 10 ko? 10 ga watan 6, 1446. A cikin karatun 11 ko? 11 ga watan 6 ko? A karatunmu na Ashafa yau za mu tashi babu thani, babi na biyu, fi luzumi mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ce, babu uzuri a ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka ƙi Annabi kuma a karɓi uzurinka ba. Dole ne sai ka nuna wa Annabi ƙauna. Sannan malam mai Ashafa ya gaya mana matakan da za ka bi wajen nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙauna, shine yi mar biyayya, koyi da shi kamar yadda ya gabata. Malam abu na farko da ya fara yi a hujjojin da suke tabbatar da son Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ayar da Allah madaukakin sarki ke cewa: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin." Kace idan ya kasance aba'ukum, iyayenku, wa abna'ukum, da ‘'ya'yayenku, wa ikhwanukum, da ‘'yan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da danginku, wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyar da kuka tara, shine wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiyoyin da kuka tara su, wa tijaratun takshawna kasadaha, da kuma kasuwancin da kuke tsoron karyewar hannun jari da tafka asara, wa masakinu tardaunaha, da kuma gidaje na ƙasaita isassu. Idan har ya kasance waɗannan abubuwan ahabba ilaikum, kun fi son su, min Allahi wa.
Wa rasulihi, kun fi son su daga Allah da ma'aikinsa. Idan aka ce ka yadda kake son dukiyarka ba ka son annabi, yadda kake son ‘ya'yanka ba ka son annabi, yadda kake son iyayenka ba ka son annabi, yadda kake son matarka da ‘yan uwanka da danginka da dukiya da kasuwanci da ƙasaitaccen gida, idan har ka fifita soyayyar waɗannan akan soyayyar Allah da manzansa, to me Allah ya ce a gaba? In har aka ce ka fifita san dukiyarka akan san annabi, ka fifita san ‘ya'yanka, ka fifita iyayenka da matarka da danginka da dukiyarka da kasuwancinka da gidajenka, ka fifita akan son Allah da manzansa. To yanzu idan da yadda muke son dukiya, wasu mu suke son tara dukiya haka suke son annabi, ai da sun dace ko? Yanzu da soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam da son kuɗi, waye wani ne fi tasiri a zukatan mutanen yanzu? Kuɗi? A kai haba. Yanzu kana nufin mutanen duniya sun fi son kuɗi fiye da son Allah da manzansa da son mulki? Wasu sun fifita hakan, wasu kuma ba su fifita ba, ko? Idan aka ce kana son kuɗi, wanne hanyoyin kake bi na tara su? Kai ka sani, amma ko mun wahala ya ka bi, ko? Wani in ya fita zai je in nemi kuɗin ne ta hanyar da zai mutunta kansa, wani kuma sai ya wulaƙanta kansa zai samu kuɗi. To amma hanyar da za ka bi ka so annabi ita ce hanyar ka san shi, ka san haƙoƙinsa, ko? Kuma ka kwaikwaye shi, ka ji ba wanda kake so ka kwaikwayi abin da yake aikata kamar annabi saboda tsabar ƙaunar da kake masa. To amma ba ruwanka da abin da ya aikata kuma ka ce kana son sa. To ba ku ji abin da Allah ya ce, fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Yace to waɗanda suka fifita soyayyar abin duniya akan soyayyar Allah da ma'aikinsa, to su jira lokacin da Allah zai zo da hukunci. Fakafa bi haza, ya ce wannan kadai ya isa haddan, ya isa kwaɗaitarwa, wa tambihan, ya isa ya faɗakar da kai, ya kwaɗaitar da kai, ya faɗakar da kai, wa dalalatan, da kuma hujja, wa hujjatan ala ilzami mahabbati, da hujjoji akan dolanta ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa ya zama kwaɗaitarwa ne, faɗakarwa ne, da hujja akan cewa tabbas ƙaunar annabi dole ce, dole ne ka ji kana son annabi, wannan ya zama dole. Wa wujubun wa wujubi fardaha wa idami khatariha, da kuma wajabcin dolen, tabbas ce dole ce, sannan kuma idami khatariha, girman haɗarin da yake tattare da ƙaunar. In dai ka fifita ƙaunar annabi akan ƙaunar wani abu akan annabi, to haɗarin ba ƙarami ba ne.
Da haka wastihqaqihi laha, kuma da cancantar annabi. Annabi ya cancanta kaso shi, dole ne kaso shi, kuma ya cancanta kaso shi. Akwai abin da yake dole, ai ma dole sai ka so shi, amma kuma bai cancanta ka so shi ba. To wannan shi dole ne ka so shi, kuma ya cancanta ka so shi. Da haka Annabi sallallahu alaihi ya cancanta a nuna mar ƙauna, kuma wajibi ne a nuna mar ƙauna, kuma ya cancanta a nuna masa. Id saboda qarra'a ta'ala man kana lahu, man kana maluhu wa ahluhu wa waladuhu ahabba ilayhi min Allah wa rasulihi. Domin Allah Maɗaukakin sarki ƙarra'a, ya hantari, ya gwabi mutumin da dukiyarsa, maluhu wa ahluhu, da iyalinsa, wa waladuhu, da ‘ya'yayensa, ahabba ilaihi, ya fi son su, min Allah wa rasulihi, daga Allah da manzansa. Allah ya gwabi mutumin da ya fifita dukiyarsa a kan son annabi, ya fifita iyalinsa da ‘ya'yansa a kan son da yake wa annabi, ya fifita su a kan son annabi. Wa au'adahum bi qawlihi ta'ala, sai Allah ya musu togaciya, ya yi musu gargaɗi da faɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce fatarabbasu hatta ya ati Allahu bi amri. Summa fassaqahum bi tamamil aya, sai Allah ya mai da su kuma fasikai a ƙarshen aya. Domin me? Domin Allah ya ce wallahu la yahdi alqaumal fasiqina, Allah baya shirye da fasikan mutane wanda suka fifita son Allah, ai son kansu da son dukiyarsu da son yayansu akan son annabi. Allah ya ce fasikai, Allah baya shirye da fasikan mutane. Bayan ya ce su jira, za su ga abin da zai biyo baya. Wanda ya fifita son ‘ya'yansa da dukiyarsa da matayensa a kan son da yake wa annabi, to ya jira ya ga abin da zai biyo baya, kuma ya ji ya ƙara ji cewa Allah baya shiryar da fasikan mutane. Da haka malam mai ashafa ya ce thumma fasaqahum, sai Allah ya mai da su, ya ambace su, ya mai da su fasikai, cewa waɗannan mutanen da suke fifita son kansu da son abin duniya akan son annabi sun zama fasikai. Kenan wannan babi ne mai haɗari, ko? Wannan babi ne mai haɗari, yadda mutane suke son kuɗi da son tara dukiya da son mulki da son kyawawan mata, ko? Duk ya shige mana gaba, ya mantar da mu ƙaunar Allah da manzansa. To kaga wannan babi ne mai haɗari kenan. Shine malami Asafa ya ce wa fasaqahum bi tamamil aya. A ƙarshen ayar kaga sai Allah ya ce baya ƙaunar fasikan mutane wanda suka fifita son dukiyarsu akan son annabi. Wa a'lamahum, kuma Allah ya sanar da su annahum mimman dalla wa lam yahdihi Allah, batattu ne, Allah bai shirye da su ba. Fasikai ne, batattu ne, Allah ba zai shirye da su baya shirye da su kuma. Duk wannan wanda ya fifita ƙaunar annabi, ai ƙaunar kansa da iyayensa akan ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا أبو علي الغساني الحافظ فيما أجاز زنيه، وهو مما قرأته على غير واحد. قال حدثنا سراج ابن عبد الله القاضي، حدثنا أبو محمد الأصيلي، حدثنا المروذي، حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري، حدثنا يعقوب بن إبراهيم، حدثنا ابن علية، عن عبد العزيز بن صهيب، عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. Yace ɗayanku ba zai imani ba sai ya kasance, har sai ya kasance ni ɗin, hatta akuna, har sai na kasance ni ahabba ilaihi, na ya fi so na, sai ya kasance ni ɗin nan na fi mahimmanci a zuciyarsa, na ya fi kowa so na a kan ‘ya'yansa, ya fi so na a kan iyayensa, ya fi so na a kan mutanen duniya baki ɗaya. Imanin ba zai samu ba a zuciyar mutum sai ya kasance ka fifita son annabi a kan son ‘ya'yanka, a kan iyayenka, a kan kowa da kowa ma, ba wanda ya fi annabi a wurinka. To yanzu hakan ne ka auna ka ga wai a zuciyarka ya kake son annabi ne, yaya zuciyarka take son annabi, me kake ji a zuciyarka na soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga kai ya kamata ka tambayi kanka ko akwai abubuwan da kake so a rayuwarka, me kake yi kake nuna musu soyayya? To ya kake nuna annabi soyayya? Shine ka taya haikan ka yawaita masa salati, ko kai ka cika bakinka da waƙar bege, da ka cika bakinka da salatin annabi da kuma waƙoƙin bege, wanne ne yake nuna soyayya a ciki? Eh? Waƙa ko salati? Eh, ko waƙa? Salati ai tuna shi kake yi ko? Ko ba ka ba ne ba? Tuna annabi kake yi. Da haka kake masa salati. Saboda Allahn da ya halicce shi ya masa salati. Kai kuma a matsayinka na masoyansa, kai masa salati. Me yasa Allah ya ware annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin annabawa shi kadai yake wa salati? Kuma ba bai ce mana in annabi ya mutu Allah ya daina masa salati, ko ya faɗa? Allah bai faɗa ba, ya ce yanayi mar, bai ce kuma ya daina ba, bai ce kuma ga sanda zai daina ba. To Allah yana son sa, don haka yake masa salati. To kai ma soyayya ce za ta sa kai masa salati ko? To ɗayan kuma zai imani ba sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu guri a zuciyarka, ya fi kowa a zuciyarka. Wa na bi hurairata radiyallahu anhu nahu wa na Anas anhu radiyallahu anhu thalathun, abu uku, man kunna fihi, man kunna fihi wajada halawatal iman. Abu ukun nan in har suka kasance a cikin ɗabi'arka, a cikin ɗabi'arka da tarbiyyarka da yanayinka, ka tsinci kanka kana aikata waɗannan abubuwan guda uku, to za ka ji ɗanɗanon imani a zuciyarka.
Ɗanɗanon imani za ka dinga jinsa a zuciyarka, alama cewa ce kinan kana da imani, kana da tausayi. Yanzu nan za ka tuno lahira ka kuka. To menene? An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilai, ya kasance Allah da manzo, Allah da manzansa sun fi kowa a zuciyarka, ka fi san su akan kowa. Allah da manzansa su ne jagaba a zuciyarka, ɗaya ke ahabba ilaihi mimma siwahu, amma na kafi son Allah da manzansa akan kowa, shine masu yawa. Wa an yuhibbal mar, kuma ka so mutum, la yuhibbuhu illa lillah, ba dan komai kake son sa ba don Allah. Wa an yakrahu an ya'uda fil kufri, kuma ka dinga jin kyamar komawa kafirci, kama yakrahu an yuqzafa fil nar, kamar yadda baka so a jefa ka wuta, haka baka so ka shiga ka fice daga musulunci. Kamar yadda baka so a jefa ka wuta, to baka so ka shiga ka fice daga musulunci. To abubuwan nan guda biyu, ka ji a ranka cewa ba abin da kake so in ba Allah da manzansa ba. Ko kuɗi, baka son kuɗi fiye da yadda kake son Allah da manzansa. Amma son kuɗi zai iya jan ragamarka ka manta da abin da Allah ya ɗora maka, ko? Son kuɗi zai iya jan ragamar mutum ya saba wa Allah. Kaga ya manta da Allah kenan ko? Ce son kuɗi zai sa ka manta da Allah da manzansa. To in mutum ya kai wannan matakin, kaga ya gama da matsala kenan ko? San gida ko ‘ya'ya ko mata zai iya jan ragamar ka, kaji baka kaji ya mantar da kai. To duk lokacin da abun duniya ya shagaltar da kai daga Allah da manzansa, ai ka taɓe, kai asara. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu annahu qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Umar dan Khattab ne ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, la anta ahabba ilayya min kulli shay'in illa nafsi. Yace ya Rasulullah, ka fi komai a gurina, na fi son ka akan komai, abinda kawai na fi son sa akan ka shine raina. Na fi son kaina a kanka, amma bayan kaina ka fi kowa a gurina. Illa nafsin lati bayna jambayya, ya ce in banda raina ita kadai nake so fiye da kai ya Rasulullah. Faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lam yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi. Sai annabi ya ce to ai ko ɗayan ku ba zai imani ba sai ya fi so na akan kansa. Ce ba ka ce wai ni kawai ranka ne kawai ka fi so fiye da ni? To ai ɗayan ku ba zai imani ba sai ya so ni fiye da kansa. Faƙala Umar, wallazi anzala alaikal kitaba, na rantsa da wanda ya saukar ma littafi, la anta ahabba ilayya min nafsi, ya rasulullah, kafi komai da kowa a zuciyata, har kaina ma kafi, na fi son ka da kaina, na fi son ka da kowa. Allati bayna jambai. Qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, al'ana ya Umar, ya ce to yanzu kai imani, da duk abu layi kake, yanzu ne kai imani in ka ce annabi ka fi son su akan komai har kanka. Qala Sahalu ibn man lam yara wilayatar rasul alaihi fi jami'il ahwali, wanda yaga cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da iko a kansa a dukkanin yanayinsa, wanda ya ga cewa duk al'amuransa to annabi shine da ragamar lamuransa baki ɗaya, mana duk abin da annabi ya ce Za ka bar wannan abin da kake yi ka kama na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yara nafsahu fi mulkihi sallallahu alaihi wasallam la yazuqu halawatu sunnatihi. Kuma yana ganin karan kansa, shi kansa yana ganin ba a ƙarƙashin ikon, ba a ƙarƙashin umarnin Annabi yake ba, ba a ƙarƙashin mulkin Annabi sallallahu alaihi yake ba. Ma'ana Annabi bai mallaki umarninsa ba, bai isa ya gaya mar ba, bai isa ya hana shi ba, bai isa ya sa shi ba. La yazuqu halawata sunnatihi, ba zai ɗanɗana ɗanɗana sunnar Annabi ba, in ji mai Ashafa. Ce in har ba ka ganin cewa Annabi bai isa da kai ba a dukkanin halayenka, to ba za ka ɗanɗana ɗanɗanon sunnarsa ba. Li'anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi. Alhadis. Faslun wa sawabu mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, sakamakon ladan ƙaunar da kake wa Annabi, tukwishin da Allah zai baka. حدثنا أبو محمد بن عتاب بقراءة عليه، حدثنا أبو القاسم حاتم بن محمد، حدثنا أبو الحسن علي بن خلف، حدثنا أبو زيد المروذي، حدثنا محمد بن يوسف، حدثنا محمد بن إسماعيل البخاري كان، حدثنا عيداء عبدان، حدثنا أبي، حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن سالم عن أبي الجعد عن أنس بن مالك أن رجلا ونمت أتى النبي صلى الله عليه وسلم، يزو جمع النبي صلى الله عليه وسلم يتي، فقال يتي: متى الساعة يا رسول الله؟ Yaushe alƙiyama za ta tashi? Qala: ma a'adatta laha? Wanda tanadin kai mata kake ana zaune kalau kake neman alƙiyama? Wanda tanadin kai wa tahin alƙiyama din? Qala: ma a'adattu laha min kathiri salatin, ban tanadar wa alƙiyama sallah da yawa ba, yawan salloli ba, ban tanadar mata yawan salloli ba, wala saumin ko yawan azumi, wala sadakatin ko yawan sadaka, walakinni uhibbu Allah wa rasula, sai dai ina son Allah da manzansa. Qala: anta ma man ahbabta, to kana tare da wanda kake so ranar lahira. Wani hadisin ya shiryar da mutane ne su daina sallah, su daina azumi, su daina zakka, su riƙe ƙauna ita kaɗai? Ko yana nufin yawan nafila yake nufi, ba yawan sallar farilla ba? Ko ban tanadar mata yawan nafila ba. Amma akwai mutumin da ya tambaya Rasulullah, mutumin ka da ka aika garinmu ya ce wai mu ce Allah ɗaya ne, haka ne? Ya ce ƙwarai kwa, mu yadda da kai Annabi ne. Ya ce Allah ne ya kuka? Ce i. Kuma ya ce mi sallah ma, Allah ne ya ce mi sallah? Ya ce i. Kuma ya ce mi azumi, ai mi zakka? Ya ce Allah ne ya ce mi zakka? Ya ce i. Kuma ya ce ma mi azumi, Allah ne ya ce mi azumi? Ya ce i. Bai ambaci aikin haji ba tun da lokacin ba a fararanta aikin haji ba, tunda duk hadisan da suka zo a farko farkon hijira babu aikin haji a ciki. A cikin shika-shikan musulunci da farko farko ba aikin haji tunda ba a saukar da shi, sai a shekara ta 8 aka saukar da aikin haji. To bayan ya juya sai Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda yake son ya ga dan aljanna ya ga wannan, inda ya tabbata abin shine. Ya ce ya Rasulullah, a ƙarshe manta ne, ya ce to ba zan rage ba kuma ba zan ƙara ba. Salloli 5. Ya ce akwai wata? Ya ce ba wata. Zakka? Ya ce akwai wata? Ya ce ba wata, sai dai kai nafila. Sallah fa guda 5, akwai wata? Ya ce ba wata, sai dai kai nafila. Zakka fa? Ya ce duk shekara. Ya ce bayan ita fa? Ya ce ba wata, sai dai in kai sadaka. Azumi fa? Ya ce bayan shi fa? Ya ce ba wani, sai dai in kai nafila. Ya ce to na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba zan daɗa ba, ba zan ƙara ba. Iya farillan zan yi, iya azumin watan Ramadana zan yi, iya zakata zan yi, ba zan yi sadakar ba. Sai Annabi ya ce ya rabauta in dai gaskiya ya faɗa to ya dace. Kun fahimta ko?
To kaga kenan kai riko da farilla, to ko nafila ba ta yawa ba, in dai ka so annabi kuma ka bi sunnarsa, to za ka rabauta kuma kana tare da shi a gidan aljanna. Kun bayyanta ku? To wannan kenan wanda suke ganin cewa wannan hadisin ya nuna cewa ka saki sallah, ka saki azumi, ka saki aikin haji, ka saki zakka, ka kama ƙaunar ita kaɗai za ta kai ka aljanna. Shi ne abin da hadisin yake nuni? Ba shi ba ne ko? To za ka akwai wanda ba sa sallah, azumin watan Ramadana ma akwai wanda ba sa yi. Akwai waɗanda suke cewa in kana wani salati da suke faɗa, to wannan salatin in kana yi lada ya ma yawa, in ba ka zunubi to he ladan ya je ya ci kansa ma ya je i gobara baka sani ba. To kaga wannan, to ƙarshen aiki dai ƙarshen annabi, shi ba shi da zunubin ma ko ɗaya. Amma yanzu akwai wani zahidi da ya kai annabi sallah? Sallah, azumi, sadaka. Akwai wanda ya kai annabi sadaka yanzu? Tunda akwai wanda zai zo ya ce ba zai kwanda da kuɗi a gidansa ba. An yi sallah fa annabi sallallahu alaihi ya tahi da sauri, ya kama kafaɗar wannan, ya kama kafaɗar wannan, ya hige gida. Sahabbai ba wanda ya fice daga masallacin saboda sun ga annabi bai taɓa yin haka ba. Ana yi, yana yin sallama ya tahi ya hige gida, ya tsallaka wannan, ya tsallaka wannan, ya hige gida. Kowa ya zauna bai san me yake faruwa ba. Sai da annabi ya fito daga gida kuma ya saka ya fito hankalinsa a kwance, kuma he ya fuskanci duk mutanen masallacin, kowa ya tsorata. Suka ce, ya Rasulullahi, mun ga kai abin da baka taɓa yi ba, an yi sallah ka ga gida a guje. Sai ya ce ai ya tuna ne da wasu, da wani kuɗi da aka ya tuna, ya manta da ya tuna, ya yi sauri je ya bayar, ya ce aje a sadakar kar ya kwana a gidan. Eh, kamar kai ne ka ana sallar iya ka tuno da kuɗinka 10,000 a aljihun wannan ka da ka ajiye, ka fita a guje ka je ka ce zai yiwu? Iya ba kuɗi kenan ba, kaga ba zai yiwu ba. To duk aikin ladanmu ba mu kai annabi ba, duk zikiri ba mu kai annabi ba, duk tuba ba mu kai annabi ba. Babu zaman da annabi zai yi bai istighfari fiye da sau 100 ba. Suna zaune in suka nisa ya su ja ce rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Sai su ƙirga sau 70 ko sau 100 a lokaci guda. To kaga waye kai annabi aikin alkhairi? To amma duk da hakan bai fasa ba, yana yi. Matansa sun ga har kafarsa kumbura take saboda tsewar dare. Ya Rasulullahi, ka huta mana, Allah ya gafarta ma. Ya ce ai kuma godiya nake wa Allah. Kuma kai ka zo ka ce ka daina sallah saboda wai kan ladan yayi yawa. Kaga shaidan ne yake nema ya musu wasa da hankali ko? To ya ce abin da ne tanadi ne ƙaunar Allah da manzansa. Ya ce to kana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, kana tare da wanda kake ƙauna a ranar lahira, duniya da lahira. Ta in ko wannan abin kaga tunda wannan abin ya tabbata, to mu da suwa za mu kasance kenan? Yanzu wanne ka bibita a zuciyarka? Yanzu ka taɓa ganin mutum yana zumuɗi zai tafi masallaci saboda samun lada? Amma zai ka tafi kallon ƙwallo ba zumuɗi kake ba, kar a fara maka nan, kar a yi wani cajin, eh? Ka gani? Akwai lokacin da aka yi wani World Cup da azumi, aka yi wani World Cup, akwai mai tarawinsu, mai musu sallar tarawih. Yanzu nan ana yin magarba suna cin abinci, zai je ya harba musu tarawinsu, su je su zauna su kallo, saboda ana tarawin ake yi. To wasu ma ba sa yi, masu yin ne za a je bakin gidan a yi masallacin a sauri a yi kuma a hige. Wai masu yin ma bake.
Kuma akwai lokacin da aka yi wani wata bal ranar Juma'a, ana sallan Juma'a aka yi bal ɗin da yawa ba samu sallan Juma'a. Ko kuma ta ne?
An yi ƙarfe 3n dare ma.
To ka ji ba, a ƙarfe 3n dare an yi.
Kuma an je.
Kuma hi ba ƙiyamun laili ya tahi ba, amma ya tahi ƙiyamun kallo. Allah ya samu dace. Wa Safwan bin Qudama: hajartu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama, na yi hijira wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa qultu, fa ataituhu fa qultu, nazo man nace: ya Rasulallah, ya annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, nawalni yadaka ubayi'uka, mai komin hannunka mu gaisa da kai ne mu yi yarjejeniya cewa na karɓi musulunci kuma na karɓi duk wata doka. Fa nawalani yadahu, sai ku annabi ya miƙo min hannunsa. Fa qultu: ya Rasulallah, inni uhibbuka. Ice: ya Rasulallah, ina ƙaunarka sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Safwan bin Qutama: almar'u ma'a man ahabba. Ai ko mutum yana tare da wanda yake ƙauna. وروى هذا اللفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود وأبو موسى وأنس وأنا أبي ذر بمعناه. أبو ذر ما يفيد wannan hadisin da ma'anarsa, ma'ana duk sahabbai sun fitar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: almar ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake ƙauna. وعن علي أن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ بيد حسن وحسين. النبي أقام هن حسن وحسين رضي الله عنه، فقال: من أحبني وأحب هذين وأباهما وأمهما كان معي في درجتي يوم القيامة. Kaji wani ƙarfin hadisi ko? Amma kuma hadisi ne dai mai yana da rauni hadisi. Hadisin Safwan, Ali bin Abi Talib ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ahabbani, wanda ya so ni, wa ahabba hadaini, kuma ya so waɗannan yaran guda biyu da Hassan da Husaini, wa abahuma, kuma ya so babansu, wa ummahuma, ya so mahaifiyarsu, kana ma'i, to yana tare da ni. A ina? Kuma fi darajati, a darajata, mana yana tare da anguwar da annabi yake, to shi yake, shi ma a wannan unguwar yake. Eh, yanzu aka zo aka ce a Abuja kana da gida a Maitama, ba wuyan kaya isa yanka ba? Eh, akwai yanzu wanda ya ƙasaita ya isa a Najeriya ba da gida a wannan gurin? Eh, sai dai in bai ga dama ba ko? Amma mallakar gida a wannan gurin, yanzu akwai gidan talaka a gurin? Eh, yanzu watakil ko ciyaman watakil bai sai mallaki gida a wannan gurin ba, ko ya isa? Eh, a ce ga wani yana gurin wahi ciyaman ne, sai dai gwamnoni da ministoci ko da shugaban ƙasa. To yanzu Maitama ɗin nan a Abuja ba ita ce unguwar da ta fi kowace ba, ko akwai wadda ta fita? To aljanna ma inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya fi kowanne. A nan In ka je aljanna baka same mu ba, to a kwatanta ma inda annabi yake ko? Muna can. Sallallahu alaihi wasallam. Yawmal qiyama, ranar lahira. Wani hadisin Abu Isa Tirmidhi ya rawaito, hadisi na 3733. Amma Tirmidhi ya ce hadisi ne garibi. Amma Zahabi a cikin Siyar A'lamun Nubala ya ce isnaduhu da'ifun, yana da jingina mai rauni, kuma matanin ma munkar ne. Ya ce matanin isnadihi da'ifun, kuma matanin kuma munkar ne. Babu wanda Annabi sallallahu alaihi ya ce zai samu darajar sa a aljanna. Ko ai abin yayi nauyi da yawa, ko ba ka ba ne ba? Ce kana da darajar annabi a aljanna, abin yayi nauyi da yawa. Duk da dai Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa ma'annabiyina ko wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa, zalika alfadlu min Allah ko. To ya baka in kana son annabi, kana son Hassan da Husaini, sannan kana son babansu, kana son babansu, to ai me ya rage kuma? He sahabbai kuma ko? To kaga ka zama cikakken musulmi ke. A cikin wannan waye wanda ya kamata a ce ba a san sa? Babu. Amma wasu da ba su da albarka, kaga ai saboda shi Hassan ya janye wa Muawiya mulki, aka zo shi Muawiya yana Sham da Misra, duk mallakinsa ne. An yi yaƙi tsakanin Muawiya bin Abi Sufyan da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. To bayan Ali bin Abi Talib ya mutu, karrama Allah wajhahu, sai aka yi wa ɗansa baya a hine Hassan. Da haka mabiyansa suka yi ta zazzala wutar, sai an yaƙi tsakaninsa da Muawiya. Ya taho da rinduna sun fi 100,000, mutum 100,000 ya taho da su. Muawiya ibn Abi Sufyan ya taho da rinduna mutum 60,000. A lokacin Hassan din radiyallahu anhu, in an yaƙin kusan hina da galaba, tunda shine da rinjaye. To amma ya ga cewa tunda dai kakansa ne ya kawo addinin nan, wa'yancan rundunar su 60,000 ɗin nan suwa musulmai ne. To kuma yanzu duk wanda aka kashe an kashe musulmi. Ya ce shi da aka kashe musulmi ƙwarihi mulkin ya haƙura. Ba ɗan albarka ba kenan? Ko ba ka ba ne ba? Ya saki duniyar ta yi tafiyarta, Allah ya taimake shi. To da haka mu a gurin ahalin suna muna ganin mutum ne mutumin kirki ne. Su kuma yan shi'a suna ganin laifinsa, dan me isa ya janye wa Muawiya? Bai taɓa tafka irin laifin nan ba na janye wa Muawiya ne. Shi ne za ka ga ko ambatansa ba sa yi, ko suna ambatansa?
Ba sa
Eh? A'a, Husaini ne wannan.
Hussaini ne nasu ne na Hussein.
Wannan shine ranar mutuwarsa, ita ce ranar bakin cikinsu. Hi Husaini shine ya ce ba zai bi a Yazid bin Abi Sufyan ba. Lokacin da aka ba shi mulki ya ce ba zai bi shi ba. Shine suka je suka yanka haya kan siyasa. To wannan shine su suke yabansa, mu kuma da shi da shi ɗin duk ɗaya ne a gurin. Waruya anna rajulan ata annabi sallallahu alaihi wasallama, an rawaito cewa wani mutum ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, faqala ya rasulullah, la anta ahabbu ilayya min ahli. Ya rasulullah, yadda nake son ka bana son iyalina, wa mali, yadda nake son ka bana son dukiyata ya rasulullah, wa inni la azkuruka, ya ce idan na tuna ka, tun lokacin da na tuna ka, fa ma asbir hatta aji fa anzur ilayka, ba zan haƙura ba sai na zo na ganka, saboda tsabar ƙauna. Kaga wannan ai shine ƙarhe. Yace ya rasulullahi, kafi iyalina, kafi dukiyata a gurina, ina son ka fiye da iyalina, ina son ka fiye da dukiyata, Kuma duk lokacin da na tuna ka ba zan yi haƙuri ba, sai na zo na ganka da ido. To yanzu kai yanzu idan mu yanzu yadda muke cikin Allah ba ku mu samu ɗinnan ko? Ko muna cikin wannan ƙangin, idan son ya ciyo ka, son annabi in ya tirnike zuciyarka, ina za ka je ka huce? Ba ka da kuɗin da za ka tafi maka, ko? Ko kana da yi? Sai dai ka haƙura ya baya da za ka yi, ko? Sai dai ka buge da yi masalati kuma. Amma ya ce ina jin, ina tuno ka zan taso, na zan ba zama in taho gurinka kawai dan na ganka. Wa inni zakartu mauti, sai na tuno cewa mutuwata, mutuwa zan yi, sai na tuno mutuwata. Wa mautaka, kuma kai ma na san zaka mutu. To idan yanzu na mutu, kai ma ka mutu. Fa'araftu, kuma na riga na sani, annaka idza dakalta aljanna, idan ka shiga aljanna, rufi ita ma annabi za a ɗaukaka ka ne a anguwar annabawa. To kuma yanzu ba za mu iya zuwa gurinka ba. Ya ɗauka matsayin na aljanna kamar fadar shugaban ƙasa ce, ko? A ce yanzu kaga yanzu na ka isa ka je? Akwai wata shekara, an yi shekara wajen 24, farkon siyasan nan. Aka je, mun je ɗaurin aure a farko farkon siyasan nan, kuma a fadar wani basaraken ne, amma ba a nan ba ne, ba a nan, ba a dutse ba ne, ba a jiga ba ne. To muka je ɗaurin auren, gashi fadar gaba ɗaya gurin 'yan sanda ne da dogarawa da komai da sojoji a gurin. A lokacin na san na ce zan shiga din za a bani na ga. To amma sai nake fasara cewa idan tsuntsaye ya sa aka iyo kora aka da kyan ta za ce wai nan wani ustazi ya zo aka zane ba yana haƙura na koma gefe. To kaga ba kaman haka ba ne. Yanzu kamar shugaban ƙasar Siriya nan da ya sauka, kafin ka je fadarsa da wajen kilomita 3, in ba tsuntsaye ba babu kowa. Kuma fadar tasa guda huɗu ce, daga wannan zuwa wannan a tafi kilomita nawa, amma duk ba zai hau mota ya je ofis ɗin ba. Hanya ta ƙarƙashin ƙasa aka yi masa saboda ba da gaskiya. Hanya ta ƙarƙashin ƙasa da yanzu da ya gudu aka nuno aka hasko mana muna gani hanyar gata nan ta ƙarƙashin ƙasa da tayil ɗinta da komai da AC da komai, hanyoyin ƙarƙashin ƙasa. To ya ɗauka irin yadda ya gani a duniya babu dama a barka ka je gidan manya, a aljanna ɗin ma haka. Ya ce in ka tafi aka sa ka a anguwar annaba ba za mu iya ganin ka ba. Wa inda kaltuha la araka, idan na shiga aljanna ba zan ganka ba. Ka ji bakin cikin su kenan. Shi ba damuwarsa higa aljannar ba, a'a, ya higa aljanna bai ga annabi ba shine damuwarsa. An gane ko? A ce ya shiga aljanna bai ga annabi ba, gani yake kaman shi aljannar ba ta yi daɗi ba, tunda bai ga masoyi ba ko? Fa anzalallahu ta'ala wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Duk wanda yake bin Allah da manzonsa, to waɗannan su ne wanda suke Allah zai haɗa su tare da annabawa da siddiƙina wanda suka gaskata annabawa, wa shuhada wanda suka mutu akan ɗaukaka addinin Allah, wa salihina da mutanen kirki. Mu kenan ko? Ko akwai wanda yake so yi mutuwar shahada a nan? Eh?
Wacce kake so ka yi? Mutuwar shahada, ai mota ta kaɗe kama kai shahada ko? Ko ka faɗa a ruwa, in Allah ya taimake ka tafiyar taka ta alkhairi ce ko? Wa salihina, to Allah ya samu daga cikin salihina ne. Duk da su ne na ƙarshe ai kuma ko? Maratibul auliya kenan, wa'annan fa su ne waliyan Allah, annabiyina, as-siddiqina, ash-shuhada was-salihina, dukkan su waliyan Allah ne. Akwai kuma minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati ko? Duk wannan maratibul auliya kenan ko? Zalimun li nafsi ko? Da kuma muqtasid, kuma da sabiqun bil khairati ko? Fada bihi faqaraha alayhi, sai annabi ya kira ya karanta mare ya ce to ka ji sakamako, ka ji amsar kana, in dai ka gyara aikin ka to muna tare a aljanna. Allah ya samu muna tare da aljanna. Wa fi hadisin akhar kana rajulun, a wani hadisin na daban wani mutum ya kasance inda Nabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin Wahidi ya fiddahi a cikin asbabun nuzul min hadisi Aisha, Hafiz al-Haythami ya fada ya fiddahi a cikin Majma'i Zawaid, ya ce rawahu Tabarani fi Sagir wal Awsat, rijaluhu kuma rijalu sahih, wanda suka rawaito hadisin sahihai ne. Wani mutum ya ce ya Rasulullah, yanzuru ilaihi, kana rajulun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam yanzuru ilaihi la yatrifu. Yace wani mutum a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon Annabi ko kiftawa baya yi, ya zuba mar idanu ko kiftawa baya yi. Faƙala, sai Annabi ya ce masa, ma baluka? Ya ce kai, me ya same ka? Ka zuba min idanu ko kiftawa ba ka yi. Me ya faru? Qala bi abi anta wa ummi, ya ce kafi babata da babana. Akwai wanda zaka ga ka ce kafi ya fi iyayenka? Akwai hi in ba Annabi ba? Eh? Amma hi yanzu kaga wani mai mawaƙan da yake cewa wanda yawa shehu menene ya tsine mana, ce ko ubansa ne, ko ba ku jawo ba, ya ce ko ubansa ne, inda ya taɓa yau to ko ubansa ne ba zai raga mar ba.
Ai jin ta ma ba
Eh?
Ba ma jin ta ma ba.
Ya ce atamatta'u minan nazar ilayka, ya ce kawai jin daɗin kallon ka nake ya Rasulullah. Ka ji ba? Ya ga Annabi ko kiftawa baya yi. Annabi ya ce kai lafiya? Ya ce atamatta'u minan nazar ilayka, kawai jin daɗin kallon ka nake ya Rasulullah. Fa idza kana yawmal qiyama, idan aka alƙiyama ta tashi, rafa'aka Allahu bi tafdilihi fa anzala Allahu aya. Allah zai ɗaga ka ne, ba za mu sake ganin ka ba, don haka ba mu ƙare ma kallo tun anan, domin kan je duniya a hana lahira a hana kallon ka. Sai aka saukar da wannan ayar, ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce zalika al-fadlu min Allah. To wannan hadisin Suyudi ya fita a cikin Manahil, amma bai ambaci waye fitar da shi ba. Wa fi hadisi Anas radiyallahu anhu, man ahabbani kana ma'i fil janna, wanda ya so ni to yana tare da ni a aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya so ni to yana tare da ni a cikin aljanna. To Allah ya samu mu yi tarayya da shi aljanna. Amma kun ji da yadda shi Alƙali ya yi bayanin yadda ake son annabi, ko shine a so littafin Allah da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Alamar kana son Allah shine ka so annabi. Alamar kana son annabi shine ka so littafin Allah. Alamar kana son alqur'ani shine ka so sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan idan kana son alqur'ani zaka san me yake ciki, me ya kunsa, to ba za ka fahimce ba ya ka karanta sunnar annabi. A nan da za ka san yadda za a yi ka fassara alqur'ani mai tsarki. Sai mu tsaya nan ko? Allah ya samu dace. Wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.